Ya Allah. Yawwa. Muna cigiyanka rana ita yau.
Hadiri, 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 akwai kwari, mun ga hadiri.
Gaskiya ne. Gwamna malam. Na himma. Za a fara.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya yi.
حرف الباء.
Yana juyawa ne.
وأصل الحزم أن تلهى وتمسى، وربك عنك بالحلالات راضي.
Yawwa, ya yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار، أعاذنا الله من النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah da ba mu wannan lokaci saboda mu karanta wannan littafi mai nuna mana haruffa masu wuya na lugha ta Arabiya. To, za mu tashi akan harfin ba, harfin ba. To, ka ja ko za ka yi? Kuma, ka ja?
وأصل الحزم أن تلهى وتمسي، وربك عنك في حلالات راضي.
To, mai littafi yana gaya mana, yana cewa wa aslul hazmi, wato asalin azama ko kuma lura. To, a rayuwar shi ɗan adam, an talha, ka yi maraice. Wa tumsi, kuma an talha, ka yi wa hantsi, an talha, ka yi hantsi, wa tumsi, kuma ka yi maraice. To, lokutan nan biyu, da lokacin hantsi, da lokaci na maraice, wa rabbuka, Ubangijinka, radi, ya yarda, anka, a gare ka, fil halati, a cikin halayen. To, hantsi in son samu, wato mutum kullum a same ka cikin karatun Alƙur'ani da kuma nafilfili na duha. An gane ko? Da kuma dai dukkan ayyuka na alheri. Sa'an nan hantsi ma in yayi, nan ma dai kada a same ka kana zaune a ɗaki surutai da ba su da amfani. Nan ma a same ka kana ayyuka masu kyau, zuwa karantar da mutane, zuwa karantar da kamar yara Alƙur'ani, kai ma kanka kana Alƙur'ani na gabanka. A lokutan nan kam dai biyu, kada a same ka entertain, kana ta aikata ma la ya'nika, abin da bai dace a gare ka ba. Shi ne mai littafi ke cewa, wa aslul hazmi, asalin lura, an talha, ka yi hantsi, wa tumsi, ka yi maraice, kuma lokutan nan biyu, lokacin da kake a cikin su, wa rabbuka, Ubangijinka Allah, radi, ya yarda, anka, a gare ka, fil halati, a cikin halayen nan da kake a cikin su. An gane ko?
وأن تعتل بالتقليد رشدا، فإن الرشد من خير اعتياد.
To, halin yanzu kai kuma mutum ana so a rayuwanka, wa an ta'tala, da ka canja, bit taqlidi, da garwayawa da kake yi, ka ɗauki Rushdan tsantsa yawa ana son ɗan adam a rayuwarsa idan yana garwaya ayyuka ga masu kyau ga kuma ayyukan da ba su dace ba, to ya jefar da ayyukan da duk ba su da kyau, ya ɗauki wato shirya tsantsa. An gane ko? To shine ke cewa wa anta jala, kuma ka canja bi takalili da garwayawanka da kake yi, ka ɗauki rushdan shirya zalla. Fa inna rushda, domin ba komai an kashe ka ɗauki shirya zalla ba, fa inna rushda, ka san ita shirya min kairi tana daga mafifici itiyari canji. An gane ko? To, bismillah.
ودع عنك الذي يغوي ويردي ويورث طول حزن وارتمال.
Yawwa, kuma wada da ka bari a rayuwarka, kai mutum, an ka a gare ka, ka bar allazi wannan abu yughwi wanda zai ɓatar, wa yurdi ya hallaka ɗan adam, wa yurisu kuma ya gadar ma mutum ɗula tsawon huznin baƙin ciki da wartimali da kuma ƙuna. An gane ko? To.
وخذ بالليل حظ النفس واترك عن العين محبوب الجمال.
To, wato, an gane ko? Shi wannan harafin da mun kammala yanzu, wartimali da nadama, wartimali, lugha ta Arabiya, wartimali da nadama. An gane ko? Yawwa. Wa kun kuma a yanzu kai wato mutum a rayuwarka, wa kun karɓi billaili da dare hazzan nafsi, wato rabon rai. An gane ko? Ubangiji ya yabi bayinsa masu tashi da daddare su yi nafilfili. Kun ga surori biyu Allah yakan umartan Annabi Muhammadu ya tashi a cikin wato dare ya dinga ibada. Ya ayyuhal muzammil, qumil layla illa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalil. Sannan kuma gashi nan dai surori da yawa Allah yana ba da ma annabi wato umarni ya tashi wa minal laili, yawa. Har yanzu kuma yana gaya masa cikin suran Isra, yana cewa, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa rabbuka an yab'athaka maqaman mahmuda. An gane ko? Yawa, yana gaya masa cewa Annabi Muhammadu, da daddare ka tashi, ka yi tahajjudi, ka dinga nafilfili. To ta yiwu in kana wannan, Ubangiji a ranar alkiyama ya tsaye da kai a matsayin wato na abun godiya. An gane ko? To, saboda ka ga cikin Alƙur'ani dai har yanzu Ubangiji ya yabi bayinsa masu tashi da daddare su yi ta nafilfili. Yawwa, yana cewa kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Ubangiji yana ba mu labari cewa bayinsa na ƙwarai sun kasance kaɗan ne da daddare za su barci. An gane ko? Yawa, saboda haka kenan wato mutum, wato in dare yayi, kada ka kammala darenka wato da barci. Yawwa, a samu dai wato ka tashi da daddare, wato kamar yanzu shafa'inka da witirinka. To, ana in ka ba da su da tun ma bayan an yi sallar isha'i, in ka ba da shafa'inka da witirinka, shi ma yayi, ka samu lada. Amma babu inda malamai suka ce ba da shafa'i da witiri inda an ka fi samun ladansu sosai. To mutum ya tashi tsakiyar dare kamar ƙarfe 3, kamar ƙarfe 4, ka kawo shafa'inka, ka kawo wato witirinka. Nan ne mutum ya fi samun ladansu sosai. An gane ko? To shine mai littafi ke ba mu labari a nan. Yakan cewa, wa kun kai mutum, karɓi billaili da daddare hazzan nafsi rabon ranka. Wato ma'ana, wato ka ribanci dare game da ranka, ka dinga aikata ayyuka na ibada, nafilfili da kona kana karatun Alƙur'ani. Sannan kuma har yanzu kai ƙoƙari wato ka kore ma kanka, sai ku kama can inda ke ce muku, wato ka kore ma kanka mahabuba so al'imali bacci an ainin gabarin idanu biyu. Yawwa.
Yawwa, an gane ko? Bacci ba abu ne na mutum jarumi mai ƙoƙarin addini ba. Yawwa, a bacci ba hana mutum wato kai bacci ba. Yawwa, domin Ubangiji wato ya lissafa bacci yana daga ni'imominsa. An gane ko? Waja'alna nawmakum subata. Mun sanya baccinku da kuke yi da dare saboda ya zama hutu ne ga jikinku, saboda ku samu ku aikata ayyuka na rayuwanku na duniya da kuma rayuwanku na lahira. An gane ko? To shine shi wannan mai littafi ke cewa, wato duk ka kore ma kanka ma abubuwa so algimali bacci anil ainain ga idanu. To, ko dama shi littattafan wato waƙe-waƙe dama suna nuna mana ne lugga ta Arabiya. Yanzu kaga al'imani, kaga ko a hankalce ma ka fassara shi da bacci, kaga sai kaga hankali ba zai karɓa ba ko? To nan yau shine wato da bacci. Wato bacci yana da yawa game da haruffa na Qur'ani. An gane ko? Yawa. To.
نعم. فإن الغافلين ذوي التواني نظائر للبهائم في الديار.
To, mai littafi dai yana ce mana, fa innal ghafilina, ka san rafkanannu, wanda addini bai dame su ba. To, zawi tawani, ma'abota jinkiri game da aikata ayyuka na alheri. Ka gane ko? To, mai littafi wato yana ba mu labari cewa rafkanannu da addini bai dame su ba, ma'abota jinkirin, to nazairu, misalin su, wato za a lissafa su ne kamar dabbobi. Fili wato yayi wato dabbobin da ke a cikin riga. An gane ko? To, wato kagan wato Hariri mai maƙama yakan ce, abin al-mautu khairun lil fata min aishihi aishul bahima. Ya ce saurayin da rayuwarsa ta zamanto, ya yadda rayuwarsa ta zamanto kamar rayuwar dabbobi, to mautuhu khairun lahu, wato mutuwarsa shi ya fi, domin su, wato ita dabba rayuwarta ta samu ciyawa mai kyau, ta ci ta ƙoshi. Sa'annan kuma bayan nan ta samu tafki, ruwa mai sanyi ta sha. Kamar in wato da musulmi ne, sannan kuma bayan nan na uku ta samu saniya ta yi ta bukatanta. To, idan mai maƙama ya ce duk saurayin da rayuwarsa ta zamanto ta haka, to, falmautu khairun lahu, ya koma inda ga Allah sa, ma'ana dai rayuwarsa ba ta masa amfani ba. An gane ko? To shine nan wato mai littafin ke cewa, fa innal ghafilina, ka san rafkanannu, zawi tawani, ma'abota jinkiri, wato masu jinkiri game da aikata ayyuka na alheri, to nazairu, misalin su, lil baha'im, kamar dabbobi suke. Fil diyari, wato dabbobin da ke a cikin wato inda riga. Ka san Qur'ani ma yana ce mana, "Walaqad zara'na li jahannama kasiran minan nasi wal jinn."
Minal jinni wal
Minal jinni wal insi ko? Lahum qulubun. Ko? To, har dai zuwa ƙarshen aya sai ce, "Ula'ika kal an'am." Sai ce ma, "Bal hum adallu sabila." An gane ko? To, yanzu mun kammala, sai mu sake komawa.
وأصل حزم أن تلهى وتمسي وربك عنك في حلالات راض.
To, mai littafi dai yana ba mu labarin cewa wa aslul hazmi, asalin lura ko kuma wato asalin niyya, an talha, kai hantsi, kai mutum, wa tumsi, kai maraice, wa rabbuka, kuma lokutan nan biyu da kake a cikin su, wa rabbuka, Ubangijinka, radi, ya yarda, anka, a gare ka, fil halati, a cikin halayen nan, wato biyu da kake a cikin su.
وأن تعتل بالتقليد رشدا، فإن الرشد من غير اتيان.
To ayan kuma, wa an ta'talla, kuma da ka canja, bit taqlidi, da garwayawanka da kake yi, ka ɗauki rushdan, shiriya tsantsa, zallansa.
Fa inna rushda, domin ka san ita shiriya, min khairi, tana daga mafifici ihtiyali, canji.
ودع عنك الذي يغوي ويردي ويورث طول حزن واحتمال.
To, mai littafi da yana ce mana kai mutum, wada ka bari anka a gare ka allazi wannan yughwi da zai ɓatar wa yurdi ya hallakar da mutum. Wa yurisu kuma ya gadar ma mutum ɗula tsawon huznin baƙin ciki, wa ihtimali da kuma nadama.
وخذ بالليل حظ النفس واطرد عن العينين محبوب
To, kuma mai littafi dai yana ba mu labarin cewa wa khudh, kai mutum, da ka riƙi billaili da daddare, me za ka riƙa? Hazzal rabon annafsu ranka. Ma'ana, ka dinga nafilfili da daddare, ka dinga wato istighfari da kuma yin tasbihi da kuma karatun Alƙur'ani da kuma dai ayyuka na ibada iri-iri in dare yayi. Kuma wadrud kuma ka kore ma wato mahabuba so algimali bacci, ka kore wannan bacci anil ainaini ga idanunka biyu. An gane ko?
نعم.
Yawa.
فإن الغافلين ذوي التواني نظائر للبهائم في الجياد.
To, fa innal ghafilina, kuma ka san rafkanannu, zawi tawani, ma'abota jinkiri, nazairu, wato misalin su, lil baha'imi, kamar dabbobi suke, fil jiyadi, a cikin wato riga. An gane ko?
وأصل حزم أن تلهى وتمسي وربك عنك في حالات راضي.
Yawa. To, wa aslu, wato asali alhazmi, wato lura ko kuma niyya, an talha, ka yi hantsi, wa tumsi, ka yi maraice, wa rabbuka, kuma Ubangijinka Allah, radi, ya yarda, anka, a gare ka, fil halati, cikin halayen nan da kake a ciki.
وأن تعتل في التقليد رشدا فإن الرشد من خير اعتياد.
Yawa. Kuma yanzu wa an ta'tala, da ka canja, fi taqalidi, da garwayawanka, ka ɗauki rushdan shiriya. Fa inna rushda, domin ka san ɗaukan shiriya, min khairi, yana daga mafificin ihtiyali, canji.
ودع عنك الذي يغوي ويردي ويورث طول حزن واحتمال.
Kuma wada, ka bar, anka, a gare ka, allazi, wato wannan, yughwi, da zai wato ɓatar, wa yurdi, kuma ya hallakar, wa yurisu, kuma ya gadar ma mutum, ɗula, tsawo, huznin, baƙin ciki, to ihtimali, da kuma nadama.
وخذ بالليل حظ النفس واطرد عن العينين محبوب الجمال.
Kuma wa khudh, kuma da ka riƙi, billaili, da daddare, hazzan nafsi, rabon rai, wadrud, kuma ka kore, mahabuba, so, algimali, bacci, anil ainaini, gabarin idanunka biyu.
فإن الغافلين ذوي التواني نظائر للبهائم في الجمال.
To, kuma mai littafi dai yana ce mana, fa innal ghafilina, ka san rafkanannu, zawi tawani, ma'abota jinkiri, nazairu, wato misalin su, lil baha'imi, kamar dabbobi ne, fil jiyadi, da ke cikin riga. To yanzu sai mu bari a nan, sai mu saurari masu tambayoyi ko?
Sai masu tambaya. Ayo, an gama ne ko? Ka zo an tashi. Kana da ladan a motsa ma. Sai ka bi maza maza ka yi tambaya, to in akwai tambaya.
عن العينين محبوبا.
Mun gida.
عن العينين.
Wadrud, ka kore, wato mahabuba, in ka ce wadrud, ka kore ka kama can, wato ƙarshe. Wadrud, ka kore, mahabuba, So andimani bacci anil ainaini ga barin idanuwa biyu.
Sai a ƙara.
ملائكة الرحمن قالت بفضله، وحنت كما حن الحبيب لوصله، حرام على الأيام إيجاد مثله، أهن إلى تقبيل مواطن نعله، لعلي أروه بالذي كنت أسمع.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wannan littafi shi ma dai littafi ne wanda shi ma ya tara abubuwa biyu. Ga nuna mana kalmomi masu wuya, ga kuma yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To, mai littafin dai yana ba mu labarin cewa mala'ikatul Rahman, mala'iku mai jin ƙai, shine Allah. Qalat, su ma sun yi nuni. Su ma sun yi nuni bi fadlihi, da darajar Annabi Muhammadu ke da shi. An gane ko? Haka za ku fassara wannan wato kalma. In kun duba wannan kalma yana can a Bulugul Maram, Salman, ba Salman ba, wato amin, Ammar ibn Yasir. Lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya aike shi game da bukatarsa, ya tafi, shi Ammar ibn Yasir. To da ya tafi, to janaba sai ta same shi. To da ya dawo, sai ya ce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni janaba ta same ni. Amma kuma sallah da ta zo, yinda na yi, sai na mirginu, ina ta mirginuwa kamar yadda kan jaka in za ta dinga mirginuwa, ta juya, ta juya, ta juya, ta juya. To, haka ne. Fuska na ɗin nan duka kawai na dinga shafa ma fuska na wato ƙasa da kuma hannaye na haka, haka, haka ina juyawa. To shine sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gama sai ya ce, to kai, fa hasbuka an taqula hakaza. An gane ko? Manzo Allah sai ya nuna masa shi Ammar. Ya ce masa, ai, Ammar am, ai ya ishe ka an taqula, kai nuni. Sai manzo Allah ya ce masa hakaza. Kaga, a ce kai haka, sai ka buga ƙasa, sai ka yi taimama. To, kaga, idan yanzu kaman nuna, kaman nuni haka, yanzu in kai haka, ai ka nuni ko? Amma ka nuni ne da yatsa ɗaya. In kai haka fa, me kai? Ka nuni amma da yatsu nawa? To, in kai haka fa, ka yi ne? Ka yi nuni da yatsunka baki ɗayansu. To, shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, kai Ammar, ya ishe ka an taqula, wato sai kai nuni. An taqula, kai nuni, sai manzo Allah sai ya ce masa, ya ƙara bayyana masa, ya ce, hakaza, sai manzo Allah sai ya nuna. Yau, an taqula, ba wai manzo Allah yana nuna masa, wato, fa hasbuka an taqula, ya ishe ka da ka faɗa ba. Wannan ba shi ba ne. Yawa, ma'ana, fa hasbuka, ya ishe ka, an taqula, sai kai nuni. Kai nuni, domin duk mai taimama, ai ba wai haka zai ba. Ne in za ka yi taimama, yanzu haka kai, kamar da kan hannunka kamar kuturu, ai ba ka ba, in za ka yi taimama, haka za ka yi. Sai ka yi haka. Daga nan kuma sai ka shafa, wato fuskanka, ka shafa hannayenka. An gane ko? To shine shi mai littafin nan, shine ke cewa a nan, yana ba mu labari ya ce, mala'ikatun rahmani, mala'iku Allah mai jin ƙai, su ma qalat, sun yi nuni bi fadlihi, da darajar manzon Allah. Kuma wa hannat, sun yi bege game da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kama tamkar sai ku kama can alhabibu masoyi hanna yayi bege liwalihin ga saduwa ga manzon Allah. Sai ku kama can inda ke ce maku, ijadu, samar da mislihi irin manzon Allah haramun ya haramta alal ayyami akan kwanuka. To, tarihi abin da ya kawo su Larabawa lokacin da an ka haifi shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ita Amina ɗakinta mata ko ina sun ka shiga, sun ka cincirundo, sun ka shiga gidan sun ka yi maƙil. To sai sun ka ga wannan ɗa shine Annabi Muhammadu da an ka haifa, duk Larabawan Makka da na Makka ne da na Madina ne, babu matan da ta haifi jariri mai kyau irin manzon Allah. To daga nan Larabawa sai sun ka shiga suna ta auren mata kyawawa, wai don su ma su samu su haifi irin wannan jariri wato da jatumar Annabi Muhammadu ya haifa. Kai, an ce ma mutane da yawa sun ka saki matayensu, sun ka auro, wai za su auro mataye masu kyau, wai la'alla ko za su samu su haifi irin wannan ɗa. An gane ko? To shi ne mai littafin nan yakan cewa, ya ɗauko can cikin wato tarihin, sai ce ijadu, samar da mislihi irin manzon Allah haramun abu ne ya haramta alal ayyam akan kwanuka. An gane ko? To, uhinnu, wato ina bege Ila takbili, zuwa ga sumbanta, maudi'in, gurbi, na'alihi, takalmin manzon Allah, la'alliya, ta yuni, arwa, in ƙoshi, billazi, ga wannan, kuntu, na zan, azma'u, ina jin kishi. An gane ko? Kun ga duk duniya, Larabawa, Indiya, Ajamawa, menene, wato dukkanmu kyan Annabi Yusuf an ka riba kashi biyu, an ka ba mu ɗaya. An gane ko? Amma duk da kyan Allah ya yi wa Annabi Yusuf, kun ga mataye saboda kyansa da sun ka fuskance shi, sun ka yanki hannayensu ma ba su sani ba. In ta jini yana gudu, wato in ta jini yana, in ta kwararowa ko wace ce a yatsanta da sun ka an, yawa, domin da ita Zaliha da ta yi ma Annabi Yusuf wato ita ado, to ta ce, "Ukhruj alaihinna." To, ‘yan matan nan da sun ka yi ma ita Zaliha giba, sun ka yaɗa ta game da son Annabi Yusuf, to da Yusuf da ya fito a gansu, to, wannan abun da suke ɗauke da shi na abun yanka, ko kuɓewa ne, ko abarba ne, ko lemo ne, to dai saboda da sun ka hangi Annabi Yusufa, saboda kyansa ya shagaltar da su, kowa sun da yanki, kowa ce sun da ta yanki yatsanta. An gane ko? To amma dai a taƙaice duk da kyan Annabi Yusuf ke da shi, Annabi Muhammad ya fi shi kyau, kyau. Hausa ma bai haɗu ba ma. An gane ko? Duk kyan da Allah ya yi wa Annabi Yusufa, to Annabi Muhammadu ya fi shi kyau. Wannan kamar ne. An gane ko? To shi ne nan ke ce maka. To shi ne domin shi annabi a cikin tarihi sahihi, idan kana tare da yunwa ko kuma kishi, fiskanka in yayi biyu da Annabi Muhammadu, to fa yunwanka ta tafi, kishin ruwanka duk ya tafi. An gane ko? Yawa, kada wajen siffanta manzon Allah, kada mutum ya ƙetare gona da iri, ka siffanta shi yadda Allah ya siffanta shi. To kai ma mu je, mu je, bismillah.
ملائكة الرحمن قالت بفضله، وهنت كما هن الحبيب لوصله. حرام على الأيام إيجاد مثله. أحن إلى تقبيل مواطن نعله، لعلي أروى بالذي كنت أظمأ.
To, mala'ikatul Rahman, wato mala'iku Allah mai jin ƙai, qalat, sun yi nuni. Su ma sun yi nuni bi fadlihi, da darajar da Annabi Muhammadu ke da shi. Wa hannat, kuma sun yi bege, kama tamkar alhabibu masoyi hanna ya yi bege bi waslihi ga saduwa da shi. Ijadu samar da mislihi irin manzon Allah, to haramu ya haramta alal ayyam akan kwanuka. Uhinnu ina bege ila takbilin zuwa ga sumba mau'in gurbi nalihi takalmin manzon Allah da alliya ta yuni arwa in ƙoshi billazi ga wannan kuntu nazan azmau ina jin kishi. An gane ko? To, kamar mai ta saura ɗaya ko?
ملائكة الرحمن قالت بفضله، وهنت كما هن الحبيب لوصله. حرام على الأيام إيجاد مثله. أحن إلى تقبيل مواطن نعله، لعلي أروى بالذي كنت أظمأ.
To, mala'ikatul Rahman, wato mala'iku mai jin ƙai, qalat sun yi nuni, bi fadlihi da darajar manzon Allah, wa hannat kuma sun yi bege, kama tamkar alhabibu masoyi hanna yayi bege bi waslihi ga saduwa da shi. Ijadu samar da mislihi irin manzon Allah haramu ya haramta alal ayyam akan kwanuka. Uhinnu ina bege ila takbilin zuwa ga sumba mau'in gurbi nalihi takalmin manzon Allah la'alliya ta yuni arwa in ƙoshi billazi ga wannan kuntu nazan azmau ina jin kishi. An gane ko? To, ko da yake littafin masu shi ba kowa ba. Kowa ba?
Malam, la'alli arwa.
La'alli ta yuni kila ne arwa in ƙoshi.
Mu Fulfulde, mi a cewa mi ɗon bisa. Yawwa, da Hindanci ko tayu mi ɗon bisa. Ka gane ko?
Sai wannan kalma, haramun alayya, alal ayyami.
Yawwa, ijadu samar da na sai ka kama can.
Ijadu.
Ijadu samar da mislihi irin manzon Allah. To haramun ya haramta alal ayyami kan kwanuka. Ka gane ko?
Ya zama haramu a kan su matan gari.
Yawwa, wannan yawwa, domin da aka haifi Annabi Muhammadu, duk a wancan zamani babu yaro da yi wa kama da Annabi Muhammadu. Rage. Bai.
Bayanin taimama.
Me?
Bayanin taimama.
To.
Yadda ake
To. Kamar ya?
Yadda ake dokar ƙasa. Yadda ake dokar ƙasa. Za a bugi ƙasa ne a fara daga
Ni ko, tun da yake a'a, da nan da fiqhun Malikiya shi muka sa a gaba, to sai mu kawo shi. Ko ba ga wani ba? Yau, amma yanzu muna karatu ne kalmomi na sahaba masu wuya. Ko ba ga ba? Amma kuma kar ka ji shi ma.
A'a.
La tangara, la tangara, kar ka ji shi.
Tara ma ya shige. Tara ma ya shige. Wayanda suka karɓi littattafan nan. O dama ba a raba ba ne? Ina suke? Ɗum waɗi gafiyar bai. Ba littafi ba. Ɓe jaɓi da ɓe mbi. Ya ba ko. Musa ko ne. A wuli ne. A yana buga shi ai. Du'ana Imam Bakwai. Ko ba shi.
اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت السميع العليم نبيك محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا